Ba sa a gare ka.
Barka dai, kawu. Da ni da 'yarka mun fahimci juna. We are in love. Samskruti ta wace. Lalle ka soke wannan aure sannan ka goyi bayan ƙaunar mu.
Karo na farko a rayuwata na ajiye katin karta. Zauna.
To yi kenan.
Ina nufin akar. Mike. Ba tare da dafa komai ba. Ciwon gwiwoyi. Ciwon gabobi.
Ba zan iya ba.
Miƙewa ma da jikinka ba za ka iya ba tallafi ba. A haka kake so na tallafi ƙaunar taku.
Kawu! Soyayya ba ruwanta da ƙwarin jiki.
Jami'in tikiti, an tabbatar man da kusurwata.
Sheke shi ne ya tabbata.
Wayo!
Gaya mun, me yasa kai wannan abu? Ina jin ka, gaya mun, waye ya zuga ka? Yi bayani mana.
Matarka da 'yarka so suka kitsa wannan abu. Wayo! Dan Allah ka ƙyale ni.
Hawayen wannan ne yake so ya sa na yadda. Amma ita kuma wannan zaƙe wata da wasan kwaikwayonta yana sa ni tantama. Ina ma da zan samu ra'ayin wani wanda baya cikin sarƙaƙƙiyar wannan magana da zan iya yadda da mahangarsa. Haka zai taimaka.
Yallaɓai, da mutum ɗaya. Da kwai mutum ɗaya.
Waye? Eh.
Ƙarfi na. Ƙwarin gwiwata. Kuma karsashi na shine wannan. Gaya musu, Malam Farsad. Wannan gaskiya za ta aiwatar da aikin tashin kawunansu sannan ta rufe bakunansu na ƙarya. Gaskiya da za ta juya jirgin nan sama ya dawo ƙasa.
Duba da al'amarin da nau'in yanayin gari da tasirin sinadaran sarrafa jiki gami da wannan shigar da ya yi. Tsawa ta yi ruguyi, walƙiya ta haska, iska ta kaɗa. A irin wannan yanayi na rauni, ta yiwu ya rikida ya dawo dodo. Wannan hakan ne ya sa ya mata antaye. A taƙaice ya yi.